أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Yau muna Lahadi 21 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 25 ga watan 8, watan Ogas kenan, miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan zama da muka sa masa zama saboda maulidin Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, inda muke amfani da wannan dama da waɗannan lokuta muke duba wannan littafi, matanin wannan littafi na Yaƙutatul Farida, ba don komai ba, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, ɗan Tijaniya ya san daga inda yake, ya san inda yake, ya san inda ake nufin ya je, ya san makamar aikinsa, kada ya yadda da abin da yake son zuciya. Son zuciyar nan ta nau'i kala-kala, wala Allah son zuciyar ka kalle shi ne daga wanda kake zaton jagora ne a hanyar, amma ya goya wa son zuciyarsa baya, ya shigar da abubuwa wanda Shehu Tijjani ba zai karɓi wannan ba, manzon Allah ba zai karɓi wannan ba, Allah ma ba zai karɓi wannan ba. To wannan kenan. Ko kuma wanda yake son abin amma da jahilci yake soyayya, domin shi masoyi wanda yake da jahilci to zai iya jawo ma dukkanin gurungun ɗuma, kuma mara adalci ya ce kai ma haka kake. To wannan shine aula a hammu, kamar yadda muke faɗa, mu shagalta cikin duba yaya lamarin yake, kuma mai ta roƙon Allah, Allah ya raba mu da son zuciya. Sannan akwai wanda yana cikin aikin son zuciyarsa ya mai da abin sana'a, ya mai da harkar ɗariƙa business, wani kamfaninsa, don abin da ya saba wa samunsa, to komai gaskiyar wannan abin ba zai da shi ba. Duk dai bibiyar karatu da koyarwa magabata da jin abin da yake gaskiya da ƙoƙarin ɗabbakawa shi zai fitar da mu daga cikin irin waɗannan al'amura. Saboda haka ‘yan uwa, za mu ci gaba da wannan littafi na Yaƙutatul Farida. Masu shi a hannu, musamman da suka irin tamu, shafi na 3 ne za a tashi. Ya ce mai
Fasulun.
Rabewa insha Allahu.
Fi ba'di karamatihi radiyallahu anhu.
A cikin shashin karamomin Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas, tunda maulidi ne. Sashin karamominsa kaɗan a cikin kaɗan a cikin karamomin Shehu Tijjani.
Karamatuhu kal bahari.
Karamomin Shehu Tijjani sun kai kaman adadin kogi, wato ruwan kogi yake ne, kama ilbahari yake ne. Sai wato kaga ba zai lissafa ba kenan, ba su lissafa. Kaman ruwan kogi ne ko kuma ɗugon ruwan sama, shi sa ya fassara ba ta gaba yake wala kadari da ruwan sama, ba wai iya kogi, in kogi ne in zaka lissafa kogin gari kaza ku, a'a, kama ilbahari ne wa kama ilkadari shine alƙadar ruwan da yake bugowa daga sama.
Wal qatri. Wal hasa.
Kaman adadin tsakon kwani ne.
Wa shimatuhu.
Amma ɗabi'ar Shehu Tijani Ɓoye ta.
Ikhfa'uha. Ayya kufiyati.
Matuƙar ɓoyewa, ba wai mu yanzu na zamani da an ga ɗan wani wal na yardar Allah sai kirari, sai kirari, mu ne kaza, mu ne kaza. A shi Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ɗabi'arsa ɓoyewa, ba ma saka sani. Kuma haka bayan Allah suke. Akwai da yawa waɗanda sun tattara manaƙibu, amma ba muradin su talla sai an gane su na kaza ba ne. Ɗabi'ar Shehu Tijani dai ɓoyewa.
Wa kam lahu min mukashafati.
Yana da kashafi, kashafi, kashafi. Allah ya yayi masa kashafi, wanda ya kira kashafi, kaga abin da halitta ba sa gani. Wato kamar yadda Allah ya yi wa annabawa irin wannan, ya yi wa manzanni irin wannan, ya yi wa ulul azum irin wannan, ya yi wa bayin Allah kuma daban-daban irin wannan. Shehu Tijjani yana da kashafi.
Sahihati.
Ingantaccen kashafi, ba na walƙiya guda an wuce ba. Eh.
Wa kam lahu min abra'i amdal
Wa kam lahu min ibra'ili.
Na'am.
Eh, min ibra'i.
Allah ya bashi matsayi da yawa da yarda na warkar da wato abin da yake abala illa, cutar da ta gagara warkewa, matsalar da ta gagara a fita daga ita. Yanzu nan Shehu Tijjani in yi addu'a sai a samu solving din matsalar gaba ɗaya. Kuma Allah ne ya wannan. Shine wa kam, wato da yawa da yawa an yi, an yi, an yi, ya fi sau shurin masaki.
Wa kam min du'a'in mustajab.
Da yawa abin da Allah ya keɓance Shehu Tijjani ya bashi na karama. Ita karama ba mu'jiza ba ce. Annabawa su ne suke da mu'jiza. Waliyai karama ce. Ƙudura kam ta Allah ce. Asalin abin daga ofishin ƙudura yake. Ƙudura ta Allah. Daga nan sai ya ara ta ga janabi na annabawa ta zama mu'ujiza kenan. Daga nan sai ya ara wannan ɗin in ta dawo gurin waliyai sai ta zama karama. Ba mu'ujiza ba ce, waliyi karama yake yi. Wani ma zai iya karama shi bai san karama ba. Kuma ba a ta'addin karama. Ma'ana ta'addin karama a ce in ka isa kai waliyin ne nuna mana karamar. Duk da dai akwai waɗanda Allah ya yarda kana cika baki Allah zai ɗau mataki. Da ransu ya ɓaci sai Allah ya ɗau mataki. Amma su annabawa suna ana ba su damar tahaddi. Zo da abu kaza take sai ya zo da abu kaza ɗin. Don mun ga Alƙur'ani ya faɗa irin su naqatu salih da irin su macijiyar nan ta Annabi Musa, sanda da ake jefar da shi da makamantan ire-iren wannan. To idan abin ya zo gurin waliyai kuma sunansa karama. Akwai kuma maƙuna wanda mutum ba wali ba ne amma Allah ya taimake shi da ya ce ai kaza sai ai. Akwai istihana kuma ma wani zai zo ya ce zai yi gasa, an yi abu kaza shi ma kawai ba za a burge shi ba, hasada ta motsa ya ce shi ma ya iya. Da ya zo ya zuba abin da zai sai Allah ya kunyata shi. Shine istihana kenan. Akwai kuma istidraji, mutumin da yake kafiri ne kawai ko fasiki ne, tintirin fasiki mai sako, kuma ya ce zai yi abin kuma Allah ya bashi dama ya yi abin, a bashi lafiya, a bashi rayuwa, a bashi dukiya, a bashi damar duk abin da ya ce ya yiwu kuma sai ya yiwu, kuma ba na Allah ba ne. Amma kai na nan nan ake masa in ji Hausawa, wato kiwon ragon layya shi ake kira istidraji. To saboda haka ita karama bayan Allah ake baiwa waliyai. Shehu Tijjani yana da ita dili. Na'am.
Wa kam min du'a'in mustajab.
Da yawa yana da addu'a da Allah ya bashi amsa addu'a, Allah yana amsa addu'arsa bi sur'atin, da gaggawa.
Wa kam min ighathatin.
Da yawa ma idan ka ce Allah kai mun dan Shehu Tijjani, Allah kai mun dan Shehu Tijjani, sai Allah ya yi saboda Shehu Tijjani. Sai kuma ka ce na gode Shehu Tijjani, kai Allah kake nufi, ai neman taimakon Allah kai. Kamar yadda matsalolin su gama ka ce ina police, ina police, dan da na kawo taimako, ai hakikatan Allahu ne, kuma Allah shi ya police, shi ya bashi bindiga, shi ya bashi tiyaga, shi ya bashi kaza kaza kaza. Amma sai ya ce an gaya police, an gaya wa lauyoyi, an gaya wa alƙalai, duk waɗannan wakilan Allah ne. To kuma qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya rayuwa akan lamarin addini take. Saboda haka ashe kenan idan Allah ya ba wani bawa lamana, ka kirawo ma sunansa, Allah ka kirawo. Yawa, Allah ba shine Allah ba. Wato shi na Allah ne, Allah ne yake yi. Eh, liyaskhalifa annahum fil ardi kenan. Eh, saboda haka ala ayi halin wato cewar Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim na Allah ne, Allah ne yake kawo ɗaukin. Eh, kuma hakan Allah ya so. Na
Bi asra'i lamha.
Mafi da sauri fiye da kafin ka ce meye wannan. Eh, kafin ka ce meye wannan shine da sara'i lamha, mafi sauri fiye da kyaftawar ido. Eh, kafin kyaftawar ido sai ga dandanan buƙatar ta biya. Haka Allah ya shirya. Na'am.
Wa kam lahu min tasarrufin fil awali.
Da yawa Shehu Tijani yana da tasarrufi a cikin awalin, a ɗauke wannan, a canja wannan, a maida wannan can, a dawo da wannan nan, ai wannan, ai wannan. Daga Allah. Eh, daga Allah. Tasarrufi kenan. Da wato Shehu Ibrahim yana wato tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil mustaqbal ma'awa. Shi ma an gada masa wannan. A cikin hadimansa ma Allah ya lamunce irin waɗanda suke da irin wannan tasirifi. Allah ne yake aiki. Dan shi ɗan adam wakilin Allah ne. Ɗan adam wakilin Allah ne ta kowane ɓangare, khalifar Allah ne.
Yana tasarrufi a cikin awalim. An ce awalim jam'in halittun Allah.
Wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyya.
Babbar karama da yawa ga Shehu Tijani yana ganin manzan Allah. Wannan kuma wani abu ne wanda kullum mu a ɗariƙance a sofance magana ce wadda take mashauriya ma, kaman a ce yaren mahaifiyarka ne. Abu ne kaman yaren mahaifiyarka. Yanzu ba shi a ce masa zo tafi, a ce bai gane wannan ba. A ce zauna ko ci ungo, Bahaushe ai ya san yaren mahaifiyarsa ne ai. Da aka yi taso to magana ganin annabi mu a cikin ahalin tasawuf, musamman mu 'yan Tijaniya, 'yan faila, maganar ganin annabi a fili ai ba bakon labari ba ne mu a wurin mu. Yawa wani ne in an ce masa ma mafarkin yake shakka, a ba mafarkin ba, na filin. Yana ganin manzan Allah.
Ru'yahu lin-nabi.
Kamar yanda ya ga manzan Allah, annabi yana karanta wadduha, shi annabi yana alamul arwahi. Sai ya bayyana kamar yadda mun karanto baitoci jiya na Maulana Shehul Islami radiyallahu ta'ala anhu, ra'aytu rasulullah, ra'aytu rasulullah, ra'aytu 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 uku ce a cikin diwani. Guri uku Shehu ce ra'aytu ra'aytu, amma akwai wani gurin da zaka ji ya ce jaharan atani kaza. Yawa, saboda haka Shehu Tijani ya ga manzon Allah, da manzon Allah ya bayyana gare shi, manzon Allah yana karanta wadduha, surar da ta bayyana tsantsar falalar manzon Allah. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda ɗin nan, fi'ili mustaqbali, da sannan ubangijinka zai dinga baka sai ka ce ka yadda. Shine wato sahabban manzon Allah suke cewa wannan aya ita ce ƙarshen yadda da Allah ya wa annabi. Fatarda ai ko ba da wuta a cikin al'ummar manzon Allah. Duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya gaskata manzon Allah, ya bi annabi, iya yadda annabi mai ceto ne, to zai samu ceton manzon Allah. Allah ya ba mu ceton annabi, ya ceci halitta kaf. Mahaifansa tuntuni su ne na farko, mahaifan annabi su ne na farko. Kai ta faɗa har bakin kai ɗaɗe, in ji Bahaushe. Yana karanta wadduha.
Wa inda fatarda.
A lokacin da manzon Allah ya zo daidai wala sawfa yu'tika rabbuka, kaga shi Allah yake wa ba shi manzon Allah, to shi kuma sai yake kallon Shehu Tijani yana wala sawfa yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka. Manzon Allah yake gaya wa Shehu Tijani, kaga yana itibasi ne da abin da Allah ya gaya masa. Kai ma Allah zai baka, ya baka, ya baka har sai ka yarda.
Qad ramahu
Sai ya kalli Shehu Tijani da gefen ido. Domin shi annabi baya kurawa abu ido. Kamar yadda yake jullu nazarihi almulahaza, mafi rinjayen kallon manzon Allah da gefen ido ne. Na'am.
Wa qala lahu.
Manzon Allah ya ce da Shehu Tijani, Roki abin da kake so.
Sal ma turidu.
Yanzu duk abin da kake so roki kurum. Wato ga goshi ga gabas. Ya Bahaushe. Roki abin da kake so, haka manzon Allah ya ga Shehu Tijani jikan nan nasa.
Fa innani u'minu.
Ni duk abin da ka roƙa zan ce Allah ya ma. Zan ce amin, sunan Allah ne. Yahudawa ma kiyayya suke ga musulmai saboda sunan Allah amin. Saboda duk mutanen da suka taru suka yi addu'a suka ce amin, Allah zai amsa. To Yahudawa sun san Allah ya ba al'umma manzo Allah wannan. Mu muke cewa amin. To shi kuma Shehu Tijani zai addu'ar annabi ce amin. Fa aminhu man amantahu fa hawa aminun. Fa taminu abdin min siwa ahmadin galat. Yace ni zan ce ma amin.
Tidduha.
A cikin addu'ar.
Fa a'zim bi da'wati.
Kai, ka girmama addu'ar nan malam. A daɗa gaya ma yanzu ai ma dalla dalla fa azim. Malam ya ce fa azim. Mal a ce annabi ne zai ce ma amin. Kai fa azim, ka girmama wannan addu'a da manzo Allah ne yake cewa amin.
Wa mali Bilal.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an tara dukiya ta zakka, ma'ana da binai da abinci da komai. Manzo Allah ya kira Bilal dan Rabahu dan Hamama kenan. Yace ka raba. Bilal ya raba, ya raba, ya raba, sai ya ce wannan a bar wa iyalanka ko waɗanda manzo Allah ya ce kai rabar. Kar ka ji tsoro, ba za mu rasa ba mu. Shine abin da manzo Allah ya gaya wa Bilal. To haka ya gaya wa Shehu Tijani, da Shehu Tijani ya ga annabi. Yace ka ciyar, ka shayar, ka tafatar, kai ta yin alhairi, ba za ka rasa ba. To irin abin da ya gaya Bilalu ya gaya masa. Shi Bilalu sahabi ne na ganin annabi na fili, Sun rayu da manzan Allah, ladanin annabi ne, bawa ne na Umayyatu ɗan Khalaf wanda Sayyidina Abubakar ya yanta shi, sai zama khadimin annabi. Shi Bilalu sahabin annabi ne. To shi kuma Shehu Tijani da ya ga annabi, annabi yana alamul arwahi, a gane wannan ba wai kai da hayati Rasulullahi suka haɗu ba. Mun yi karatun nan jiya, maimaita muke saboda shi kallo irin wannan wani yanzu zai fara ci a alamul arwahi. Shi ku ganin annabi na alamul arwahi har gobe, har gaban abada da akwai. Saboda haka ya gaya masa abin da ya gaya Bilal, shine umali Bilalin, da irin abin da manzo Allah ya gaya wa Bilalu.
قال نجل حمامة.
Yace kai dan Hamama, kai dan Hamama.
لننفق.
Minin ka ciyar, ka ciyar.
بلال لا تخب من
Shine ya Bilalu kenan, an rafa'ance shi ne da munada, ba mudafi ba. Ya Bilalu infik, ya kai Bilalu ciyar.
لا تخب من مضيعة.
Kar ka ji tsoron takura, kar ka ji tsoron kunci.
وكل الذي تمليه.
Duk abin da kake faɗa, manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijani.
فعني مترجم.
Ni ne daga gare ni kake faɗa, daga gare ni kake faɗa. Shine mutarjama, ni kake yi wa tarjama.
نعم. فأعظم بترجمان.
Ne.
خير الخليقة.
Lallai ka girmama, ka daɗa jinjina wannan girma na Shehu Tijjani, a ce shi ne tafintar manzan Allah. Ya ce duk abin da ka faɗa ni nake faɗa. Kai ka girmama wannan, ya kai mai saurari, ya kai musulmi ka ga girman lamarin nan, ya kai mumini ka ji girman lamarin nan, ya kai ɗan Tijjaniya ka daɗa jin girman abin nan. Manzan Allah ya gaya wa Shehu Tijjani, duk abin da kake faɗa ni nake shiftarsa, nake gaya maka. Kai ne tafinta. Tafinta da Hausa sunansa gayau. Eh, kai gayau ɗina ne. Duk abin da ka gaya wa mutane ni na faɗa. Ka girmama wannan al'amari, Allah mun gode. Shine ka girmama wannan gayau na khairul halika, na fiyayyen halitta, tafintan fiyayyen halitta.
وأنت من الأولاد.
Kuma kai ɗana ne, saboda Shehu Tijani sharifi ne asali wanda dangantakarsa tana haɗuwa har zuwa Sayyidina Aliyu, kuma yana da silsilarsa, kuma ya sani, amma bai kururuta ba, bai bayyana ba, har sai da annabin ya bayyana a gare shi iri da muzu. Ya ce anta min waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗana ne, ka danganta da ni. Ya ce wa anta min al-auladi, kai kana daga cikin ƴaƴaye na jikokin jikokin nan.
للحسن انتسب.
Kuma dangantakar ka ga Sayyidina Hassan ta tabbata, kamar yadda dangantakar Sayyidi Abdulkadir Jilani ta danganta ga Sayyidina Husaini. Shi ga Sayyidina Husaini suka haɗu, amma shi Shehu Tijani ɓangaren Alhassani ne, ba Hassani ne. Hassan ɗan aji ne na farko, sannan Husaini. Na'am.
وأنت حبيبي.
Kai masoyina ne.
وارثي.
Mai gado na a haƙiƙar gado, a haƙiƙannin gado, gado na haƙiƙa, kai magajina ne. Eh, an gane ai, gado na haƙiƙa a sararan manzan Allah ɗin da baye-baye da Allah ya ba manzan Allah, ya ce to ka gaje ni.
وكان يرى النبي.
Shehu Tijjani ya kasance yana ganin Annabi Muhammadu
في حال يقظته.
A fili. Ka daina magana masu shakku a mafarki, mu ba ta su muke ba, ba ma ta su, ba ta kai muke ba. Kullum za mu karatuka irin wannan ne, abin da nake kalla. To wai ni zan ji tsoron mai inkari bayan daman na san kana yi? Daman fa na san kana yi. In ƙazafi ne na san kana yi, in ƙaryatawa ce kana yi. Idan mutum ya je sayo kare a kasuwa, sai kare ya haushi, labari ne wannan? Ai ba labari ba ne dan kare ya haushi. Ake zane aiki. Yaro a goye sai yake kuka, a ce kai yaron nan ya fiye kuka, to me na faɗar? Ai cinikin na goye kukan banza. To saboda haka yanzu dan mutum yayi inkarin Shehu Tijani, ko yayi inkarin ɗariƙar Tijaniya, ko yayi inkarin salatul fati, ko jawhara, ko maulidi, to me kuma? Ai wannan dama dan haka aka sai kare. Haka Allah yayi ku dan ai ta tafiya a haka.
A tafi ba hasada ba tsunkune, duk abin da kake ma kaga kowa ya shiru ba sai ka tsaya ba. Ka je kasuwa kana ta sayan kaya kana zuba abu kai kaɗai, kai ta saya, kai ta saya, kaga ba ka da masu rubutu, ke kace kai an yawo kayan masu shiga ne. Amma kaga kana wa kana kafta ana wannan ya ɗiba, wannan ya ɗiba, kana wannan nawa ba ka kaya ya daraja ke. Ai mu tsunkune tsunkunan da soke soken da wane ne su ne gishirin mu, shine takin tafiyan mu. Yawa, shine takin tafiyar. Ina fata an fahimta. Shi zama lokaci debate din da ake, duk da yake shi ma akwai masu ɓangaren yin debate, amma a nan ne denawa daina inkarin za a yi ba daina za a yi ba. Mu faɗa za ni ka ji ko ba za ka ji daɗi ba, mu mu ji daɗi. Jiya mun yi karatu, kuma irin wannan karatun abin maimaitawa ne. Idan kana jin baƙin ciki an yau Shehu Tijjani inkari, to kakansan ma ai ba a bashi ba. Kakansan ma babaransa har yanzu so ake a nuna gazawar annabi. Har yanzu kuma da sunan ilimin addinin musulunci so ake a nuna ba annabi bai isa ba. Irin su annabi mutum ne irin kowa, irin su annabi bai san gaibu ba. Daga ƙarshe magabatansa ga duk fa ka tafi kai tsaye ka kaɓata kanka lokaci. Muradin masu wannan su nuna ma annabin nan fa da kuke ganin ya isa, kai bai fa isa ba. Hasada kenan. Allah raba mu da hasada. Har sai na Rasulullahi. Na'am.
وليس يغيب عنه مقدار طرفة.
Manzo Allah ba ya koya wa Shehu Tijani har abada. Ba wai lokaci lokaci ba, tattar ganin annabi yake. Baitin Shehu Ibrahim ya gaya ma ajiya. Ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yakzata. Ko ra'aytu Rasulullahi nasabi annani, ko ra'aytu Rasulullahi nasabi annani safirun lahu fil kainati mukhalis, ra'aytu Rasulullahi jada bi buguyati, shi nake nema.
Na'am.
Shehu Ibrahim ne ya faɗi wannan. Kuma yana nan cikin diwani. Ko ba ka ba ne? Ra'aytu Rasulullahi jada bi buguyati wa ma gaba an dahara barran wala ba. To shi ai warisin Shehu Tijani ne. Ba shi ne khalifa Shehu Tijanin ba? Ai wa alal warith mithlu zalika. Na'am.
ويسأله عن كل أمر يريده.
Shehu Tijani ya tambayar manzo Allah duk abin da yake so tambaye shi. Ko hadisi ne, malaman matsalau sun ce wannan mu'udali ne, wannan sahihi ne, wannan sahihul lagairihi, hasanul lagairihi, mutawatiri, munqadi, wane ne? Shehu Tijani sai ya Rasulullah kai ka faɗuwa na shi ne na faɗa shi kenan. Kat kenan. An ce wa Abdullahi ya shanye ruwan tawada. Yace kat kenan, an masa rubutun sha haka ɗan kaɗan an wanki. Sai ga buƙata ta ci. Da ya zo kawai sai ya ɗauki ruwan tawada ya tittile a ruwa. Ya shanye ruwan tawada kat. Ka shi ne kat. Yawa. To da haka shi ne. Na'am.
فيا رب ورثني مقام وسيلتي.
Allah ka gadar da ni mukamin nan na tsani na.
ويصحبه الاثنين.
Kuma wato suna tare da annabi a ran Litinin, haɗuwa ta khasatan. Haɗuwa ta khasatan kuma. Yana haɗe da annabi ran Litinin da kuma ranar Juma'a.
مع يوم
Ran Litinin da ranar Juma'a. Wannan wani haɗuwa ce kuma keɓantacciya.
ومعه من الأملاك.
Tare da manzan Allah akwai mala'iku Guda bakwai, lissafi ne guda bakwai.
عدة سبعة. لكتب أسامي.
Saboda rubuta sunayen duk wanda ya ga Shehu Tijjani a ranar Litinin ko ran Juma'a.
من يراه وأنه من أهل الجنان.
Cewa duk wanda ya ga Shehu Tijjani ran Litinin ko a ranar Juma'a, to mala'iku za su rubuta sunansa cewa ɗan aljanna ne. Mai ji ya ji.
Na'am.
Haka karatun yake yi. Kurin in dai ka gan shi a Shehu Tijjanin kuma ka gan shi. Ba ka gan shi ba wanda ya gan shi a ranar yake inkari ba. A ba da yawa manzo Allah ma an gan shi ba a shiga aljanna ba. An ga annabi ba a shiga aljanna ba. Wani zai ce yanzu kawai ran Litinin ai ba za a ga kaza ka, a'a, wanda ya gan shi iya da ganin kuma ganin na gani. Gani ba wai ganin kululun ido ba, gani na zuci, na yarda, na imani, to dan aljanna ne. Dan ga inkari kaza, manzo Allah kafiran nan ba sun gan shi ba. Munafukai sa Abdullahi dan Ubayy dan Salul duk ba sun ga annabi ba. Tun daga Litinin din ma zuwa wata Litinin din. Wannan ta sa su cikin rahama. Saboda haka ya danganta wani irin gani. Akwai gani na ma'ana.
Alhaji yana ba da zakar miliyan goma goma. Ka je ka shiga ɗaki, Alhaji ya ganka ya dubu ya baka. Wannan ma ya shiga, wannan ya zo ce Alhaji ganni. Alhaji ya kalle ka sama da ƙasa, komai da komai, ka fito. Alhaji ya ganka?
Ina.
Alƙur'an bai ganka ba. Alhaji bai ganka ba, malam. In ya zo ya kawar da kansa kudu, kai kana arewa, ya ɗebo miliyan 20 ya baka. Shi kansa yana kudu Alhaji, kai kuma kana arewa, amma dai ya ɗebo miliyan 20 ya baka. In ka fita ya ganka ko bai ganka ba? To kaga ganin kenan. Yawa, idan ka samu yarda da manzan Allah, to kaga annabi. In ka yarda da Shehu Tijjani da abin da aka yi, ka gan shi, to ganin idon kuma sai ya amfane ka. Amma ganin ido baya amfanarwa in zuciya bata yarda ba. Eh, wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Litinin da Juma'a alga wata malam, duk wanda ya ga Shehu Tijjani a nan ba aljanne ne. Eh, ba aljanne ne, dan aljanna kenan ko?
Na'am.
Yawa.
بدون الحساب
Zai shiga aljanna ba tare da lissafi ba, ba azaba.
وهذه صارت وراثة.
To wannan kuma yana su gado ne ga duk wani khalifa Shehu Tijjani hakikatan.
لكل
Shi ma an ka gan shi Litinin ɗin da Juma'ar, shikenan an gamu da ganga ya faɗa ruwa. Eh, in dai ka ga khalifa Shehu Tijjani hakikatan yanzu Shehu Ibrahim ne tukuna, sai kuma magadansa da suna halifofi. Na'am.
وجاز لكل مرة الختم مطلقا.
Wajaza dai ba wajaza bane.
وجاز.
Eh, ai zalun ne da wajaza, wannan ɗin kuma ya zo haka yake.
لكل مرة الختم.
Shine waja a zalika, hakan ma ya zo li kulli marra al-khatama. Kai, wannan shiga aljanna babu hisabin duk ma wanda ya ga Shehu Tijanin mutlaqan, ko a ran Talata ne, shine mutlaqan din. Eh, ko ran Asabar ka gan shi, ko ran Lahadi, shine mutlaqan.
وقيد ما مضى لخير مزيد.
Wa da ne an dai iyakance Litinin ne da Juma'ar da aka yi magana saboda fiyayyar maziya, wata daraja ta musamman.
وما احتاج أهل البيت والأحمدية.
To, wannan matsayin da Allah ya baiwa Shehu Tijjani da waɗanda suka yarda da shi, da ganin san Litinin da Juma'a ko ganin sa kowace rana, to Ahlul Baiti su ai su ko ba a samu waɗancan sharaɗan ba suna cikin wannan matsayin wanda suka yarda.
وأهل محبة.
Da kuma ma'abota soyayya, a aika ya tsallake. Wa mata da Ahlul Baiti wal ahmadiyyati, da yan Tijjaniya kuma. Shi ba Tijjani wanda ya karɓa iyadda, to shi ko ba Litinin ɗin ko ba Juma'a, shi yana cikin wannan lamanar. Alhamdulillah. Eh. Wa ahlul mahabbat, wanda ma yake masoyi ko bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba, amma ba munkiri ba ne. Bai karɓi ɗariƙar ba amma ba munkiri ba ne, yana tare da masoya da abubuwan da ake tare. In ya ji an taɓa janabun Shehu Tijjani ransa yana ɓaci, amma shi har yanzu baya ɗariƙar, to shi ma sa shi a ciki ya shiga. Kamar taron gurin zikiri ne da Annabi ya faɗa. Allah ya sa mala'iku sayya, inna lillahi mala'ikatan sayyahina alal ard. Allah ya sanya mala'iku suna shawagi, suna neman yaltami suna majalisar zikir. Haka nasin hadisi ne. Mala'iku suna neman gurin da ake zikirin Allah, suna zuwa sai su taho kamar yadda hadisin ya bayani. Sai Allah ya ce duk a rubuta sunan duk waɗanda suke gurin zikirin. Kowa ɗan aljanna ne kur, kowa ɗan aljanna. Sai za su zo su rubuta, ashe wani zuwa ya faki idan zakirai saci takalmansu. Ko kuma wani abu ake na ahlul layi, wani munkiri aka turo shi CID. Ka je mun ji an ce suna fifita Shehu Ibrahim akan kaza, je kai suna fifita Shehu Tijjani kaza, wai abu nan sai ya zo yana so ya munafunci. Sai mala'ikun za su rubuta sunan wannan munafiki dan tsirkuɗan zugudi. Allah ya ce su rubuta, sai ya ce munafiki ne fa, ba dan Allah ya ce ku rubuta shi. Waɗannan waɗanda suka zo zaman la ya shaƙa bihim jalisu, duk wanda ya zauna cikin su ruwa ta sha. Kaga nan sai dai falala Allah. Kaga inda ta san zakiran ne ai ba zai da rubuta shi. Tunda zuwa ya ga sirrin su. To But masoyin Shehu Tijjani, wancan abubuwa da aka lissafo na maganar ganin Litinin, ganin Juma'a, to shi masoyi kaɗai ya shiga cikin falalar, to ya ɗan ɗariƙa kuma. Shi yasa ɗariƙa ce ta godiyar Allah kurum, kamar yadda muka karanta a jiya. Dan ba ƙarfinka ne ya sa ka zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba, ba wayanka ba ne, ba iliminka ba ne, ba nasabarka bace. In ilimin ne, a irin wannan zamanin kana ganin yadda ake baje kolin ilimai. Wani ilimin sai dai ka ji, amma wannan ilimin bai ƙara komai ba sai hijabi, sai ƙiyayya. Aka bai amfani komai ba. Wani kuma karatun nasa ba yawa, amma ya yarda. Shi da yawa waɗanda suke da'awar ilimin na ƙarya, na kawai ƙaryatawa ne, ƙarya ne, ƙarya ne. To mu kuma Alƙur'ani dama abin da ya nuna mana, wailun yawma idhil lil mukazzibina. Mu je karatu.
لهذه الفضيلة.
Ga wannan falala masoyi ma ya shiga.
وقال تحدثا بنعمة.
Wata rana Shehu Tijjani ya faɗa yana tahaddusi da ni'imar Allah. Dan Allah ya ga manzo Allah, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Idan Allah ya ma ni'ima ta ilimi ko ta dukiya ko ta sarauta ko ta wata abu, ka bayyana a godiyar Allah ba dan alfahari ba, lada za ka samu. Musamman a zamanin da hasada ta ci mutane ba sa son yaɗa alhairi. A yi alhairi dubu, a yi alhairi dubu, mutane su gum, su yi shiru. Amma rana ɗaya aka samu saɓani, aka yi saɓanin haka ɗaya, to shi za a yi kwanzagwari, shi za a yi kwarmato. Kuma musamman a wannan zamani na media, social media, duk shafukan galiban da ka an bi da yawa ya cika duniya, wani abu aka faɗa saɓanin alhairi, ko wata rigima ce ta taso tsakanin wani da wani, ko wani zaki, yanzu na za ga an yi wannan. Ana fata fahimta. To idan Allah ya ma alhairi kuma ba a san a ga alhairin, ba a san a ji alhairin, fito bayyana alhairi, zuciyarka tana godiyar Allah. Ba ma bi ni'matar rabbika fa hadis kenan. Ya faɗa yana mai godiya da tahaddusi da ni'imar Allah.
لدى ذكر صحبه.
Sanda wani wato sahabinsa, wani muridinsa yake faɗa falalar Shehu Abdulkadir, cewa Shehu Abdulkadir Jilani ya ce kafarsa tana kan kowane wali. To kai kuma me zaka ce Shehu Tijani? Mahmud Gali ne yake tambaye Shehu Tijani, yake ba shi labari cewa an ce Shehu Abdulkadir ya ce kafarsa ɗaya tana kan kowane wali. Shehu Tijani ya ce to tun da tambaya Eh, tun daga lokacinsa.
Tun daga lokacinsa.
Sai ya ce to ai ya faɗa ne a lokacinsa, kuma kafarsa ɗaya ce, ni kuma ƙafafuwa na guda biyu suna kan kowane wali tun daga nash'atul awalim ila nafkhir. Wannan ta hadu sanne da ni'matin lahi. Kamar mutum ne yana tare da wani ɗan baiwa, ɗan daraja dab da shi, sai ya tafi wani gari can nesa, ya samu almajiran almajiransa, sai ya zo yake so ya ba da labari, saboda an ce alƙurbu hijabu. Da yawa ana yin irin wannan. Ga alhairi a gidanka, a garinka, a layinka, a wani guri dab da kai, amma ka dinga ɗage, kuma ka gama ɗagen baka samu irin wannan ba. To shi Muhammad Gali ba wai ya ƙyale, ba wai bai yarda da Shehu Tijjani ba ne, a'a, akwai abubuwan da masanin mutum shi yake iya tsokano tambayar da duniya za ta karu. To shine yake cewa to ga abin da aka faɗa, kai kuma yaya? Sai ce to shine abin da ake magana. Shi ba ya faɗa ne dan bai yadda ba, ko da ba ya faɗa ne dan waige ba. Shi Muhammad Gali ba wai waige a Shehu Tijjani ba. Sai ya faɗa masa ta haddusan bi ni'mati rabbih, da ni'mar Allah, lada zikiri sahabi, da yayin ambatan sahabban Shehu Tijjani, kaula ba'd al-a'immati, wato ya kawo maganar sashin jagorori waliyai.
فرجلاي هاتان
Sai ya ce to ainihin kafafuwa na waɗannan guda biyu suna kan saman duk wani masanin Allah
على كل عارف من النشأة الأولى.
Tun daga farkon halitta, in dai mutum ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, ba ulul azam ba ne, ba sahabin annabi ba ne, to kawahuwa na guda biyu suna kansa
لآخر نفخة.
Haƙƙi zuwa ƙarshen tashin alƙiyama. Ɗaya kafa ta ta dama ni, ɗaya tagun Barhama ne. Shi ne karatun kuma. Damar ɗaya kafar ita ce ni, ta hagu Barhama. Yasa an ce gausar zamani, gausar zamani. A baya ba an samu wasu kucakai ba da suke cewa su a gawasai ne. Gawashi ya mutu. Duk ba labarinsu. Ai an yi wani wai gaushi a wani gari. Gaushi a wani gari.
Ai ta duk wannan guguwar ta wuce, dole a bar wa dariƙonsa. Na'am. La ilaha illallah.
وقال أنا العامي.
Amma tare da wannan zakarwa ta ainihin Shehu Tijjani da ya tunatar a Allah, ya tuna ni'imar Allah, ya wa Allah godiya, sai ya ce amma duk da haka ni fa ba kowa ba ne. Ai tawalu ne ai. An gane ai. Yanzu kamar ka ce Dangote, sannu mai kuɗi, sannu muluniya, ya ce a'a, ɗan talaka dai, ɗan mai neman na koko. Yanzu da Allah Dangote mai neman na koko ne? Dangote na koko yake nema? Eh? Ai alaramomi suna irin wannan. A ce alaramma gangaren kawo ne, ce ɗan kolo ne. To kolon ne? To shi sa wasu da can idan manzo Allah ya ce ni ba wani ba ne sai ɗan wata mace mai cin kilishi. Munafukai sai su dafe da nan. Ko annabi ya ce ni ban isa kaza ba, sai ce nan muke nema. To Dangoten ya ce na koko yake nema, sai ka ce gaskiya ne, na koko yake nema. Na kuta yau dan Dangote kai in ya kalle ka kyakkyawan kallo, kai ma ka wuce kuta yau ne. Ko ba ka ba? Ai ba ma shi ba kun da yawa. Da saboda haka ya ce anal amiyu, ni fa mutum ne gama gari, ni ba kowa ba ne. Ji Shehu Tijani. In ka yarda haka ka zama wawan cikin wawaye. Yawa. Na'am.
محضا تواضعا.
Wannan tsantsan tawalu ne, kaji ko? Shi yasa in an zo babin tawalu sai halara te magana. In halara te magana a sashin tawazu a halarar manzo Allah, wanda ba su san kimar manzo Allah ba sai su dafe wa tawazu. Sai ce ai haka ya faɗa. Tunda haka ya faɗa haka za a bar masa. Ina misali, misalin salatin nan. Aka ce mun san yadda ake ma sallama ya Rasulullahi. To ya za ni ma salati? Sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Haka annabi ya faɗa, haka ya faɗa. To a wani babi ya faɗa? A babun irin lokacin da Dangote ya ce shi ne neman na koko ne? Ko ko yanzu Dangote ana zole sa ba zai iya faɗa haka ba. Sai ce ai na kokon muke dan nema. To annabi ya ce ya faɗi sunansa zalla. Eh? Bai ce shi sayyidina ba ne ba ne, ai bai faɗa ba, ai bai faɗa ba. To duk galibin waɗanda kake ganin ana ba su title, ba da wannan title ɗin aka haife su ba. OFR, CON, JP, wane ne da makamancin irin wannan. Da haka aka haife su, mai martaba, yallaɓai, ranka ya daɗe, mai alfarma. Da Allah san da aka haife shi yana zanen goyo ran da ta ga mai alfarma ne. A duniya ya samu wannan matsayi. Shi ko siyadar manzan Allah siyadatu makarunatu bi ubuda. Ta azalci. Amma siyada ta gagar faɗa. Saboda shi bai bace shi shugaba ba ne. Saboda dama zo kake a ce ba shugaban ba ne. Ai mun gano ka ai. So kake a ce ba shugaban ba ne. Amma da ka je gaban shugabannin duniya makaryata ma za ka ce ai an duk ba ƙarya da mu ji ba. Mu yanzu midiya ta mana da kai. Muna ganin makaryata irin yadda suke gaya wa wani can a zamanin wancan shugaban ƙasa da ya saka. Sai wai ɓeraye ne suke cin kujerar gidan shugaban ƙasa. Wai ya je gidan shekara da shekaru rigar da shugaban ƙasa ke sawa ita ce. Duk neman miya. Ka kasa girmama manzo Allah, dole Allah ya yanka maka wuya. Ka girmama wanda ba kowa ba kuma. Ka ki girmama wanda Allah ya girmama, sai Allah haɗa ka da wahala. Shi yasa da yawa wasu sun koma bayan 'yan siyasa kawai. Ba su da gurin sun koyar da kai har durƙusan da aka hana duka mun ga an yi. Kai Aisha Buhari tana raye ta yi maulidi sanda suke mulki a Vila, kuma wanda ba sa maulidi sai da suka je maulidi. Sai a can Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi da yake ba da wata hikaya, akwai wani mutum munkiri maki a lamarin ɗariƙa, baya yin ɗariƙar Tijjaniya, baya zagi kaza ne. Sai suka haɗu da Aminu Dogo wani lokaci, sai shi Aminu Dogo da yake mai kuɗi sai ya gaya wancan munkirin malami wanda Shehu Ɗahiru Bauchi ke ba da labari, sai yake gaya wa malam yake cewa ni kuma ka ganni nan ɗan ɗariƙa kaza ne, ya ambaci wata ɗariƙa, sai ya ce ai taka mai kyau ce. Sai Shehu ce he tasa mai kyau ce saboda yana da kuɗi, mu yanzu talakawa yanzu mu aka yana tamu ce ba kyau kenan. To irin waɗannan abubuwa da aka raina janabi na sayyidul wujudi, mutum ya kasa cewa manzo Allah sayyidina, to billahi alazim la ilaha illa huwa yana raye Sai ya faɗi title ɗin wasu mutane. Dole sai ka faɗa. Ko a yau za a yi taro da sarkin musulmai, in aka tashi irin waɗanda ba sa yi wa Annabi salati da sayyidina, ba za a ce to yanzu dai a wannan taro muna maraba da Sa'ad Abubakar. Ba ce da wa kake? Ba da wanda ya zo kake ba ne. Ba da wanda ka zo, ba da wanda ya zo kake ba. Eh, ko mai girma ya excellency ko? To duka irin waɗannan dai mu je karatu akan mu wallahu.
فقبل رجليه صدوق
Shi Muhammad Gali da ya ji an faɗi matsayin kuma an sauke matsayin, an yi fana'i, sai aka yi baƙa'i. Da aka yi fana'i a faɗar ta haddisu bi ni'matillah, sai kuma aka dawo aka yi baƙa'i saboda ƴan baya. Dan haka lamari yake, idan mutum ya fana'i ya faɗi ni'imomi da falaloli na Allah, to ya maza ya baƙa'i saboda akwai masu ƙarancin tunani. Sai maza ya ce ni ba kowa ba ne, amma kai ne hankali da aka yi highlighting ɗin ka gane kowa yi gwargwadon fahimta. To ko da an dawo an ce ba kaza ba ne, kar ka manta da wancan. Allah ya saka wani bawan Allah, duk da yake dan wato dan shiri ne wanda ake ba mutane kaman barkwanci haka. Sai yake gaya abokin shirin nasa, yake cewa, ya ce kaga mutane suna da sharri. Yace yanzu idan na ce ma ni sharifi ne, yake cewa shi sharifi ne, mahaifiyarsa sharifiya ce, yace ya kamata ni ma a dinga kira na sharifi, in ji shi wancan din. Sai ce amma mutane mun nayi nayi su dinga kira na sharifi sun ki, wai zai ce ai ta uwa ce, amma da ca ne uwa ta maiya ce, to ko ba na so ta raya mun nema ya ni. Kaga gaskiya ya faɗa a wannan abun ba ga mutane suka ba yanzu. Idan uwarsa sharifi ya ce, ya ce uwa ta sharifi, aka yi shiru, ai shariftaka sai uwa sai uba, ai shariftaka sai babanka ne ya zama sharifi. Ita to in uwar mutum mai ya ce kuma ba za a ce ai ba sai uba ne ma ya ba, dan mai ya ne. Da yake shari mutane suke nema. Na ba ta fahimta. To ya za a yi a faɗi falalar saboda kuma an yi buƙai ka ce ba wancan falalar. Annabi ya ce ana sayyidu walada bani adama bila fakhari ko wala fakhar. Kuma ya faɗi can, kuma ya faɗi ku kasa. To nan ma Shehu Tijjani ce ni amine, to amma shi khadimin nasa yana Shehu Tijjani ce ni ba kowa kowa ba ne, sai rumba sai sumbaci kafar Shehu Tijjani ce ma dalla da wannan gama garin. Ni na ji gama garin da ke so. An gane karatun? Wato ya faɗi matsayi kuma ya gane kuma ya yadda. Sai ya gano kamar a taƙaice ai mana misali, wato misalin da za a gane, sai ya ga kamar Shehu Tijjani zai masa wayo kuma. Eh, an gane yayi. Bayan ya faɗi falalarsa. Me ya falalar? Ƙafafuwansa suna kan kowane wali. To amma kuma sai da ya ce a ma fa ni ga magari ne. A zuciya ma'ana dai wayo kuma za a yi mun, to na yadda kai ga magarin ne, bari in san ba ci ƙafarka. Na.
ورحب بالعامي.
Yayi lale marhaban da wannan ami wanda sahabbansa ma suka fifici
فاقت أكابر أقطاب الأنام.
Manya-manyan ƙuduban halittu saboda matsayi. Ya ce madalla daga magarin nan da sahabbansa ma sun fi ƙudubai. Ya baka kaɗa balbari ya tilil baidu. Madalla. An gane yayi. Sai a koma ma a duniyance. Ɗan da ya ce shi na koko yake nema. Kuna hira da shi ta barkwanci. A ce ni na ɗauko ko nake ne ce to madalla da mai neman na kokon da ƙananun yaransa na kasuwa da depo-depo ɗinsa sun fi ƙarfin kowane irin abinci na ci. Aka kirari ne yayi. Yawa.
وروحي تمد العارفين.
Shehu Tijjani to za a sake koma baƙa'i. Na fana'in. Ruhi na tana yin madadi ga arifai da waliyai, amma ruhun manzan Allah tana yin madadi ne ga annabawa kamar yadda karatun jiya ya gabata.
وأولياء وروح النبي تمد أهل النبوة.
Wannan haka yake. Shehu Tijjani mun gode.
وما أحد من أولياء
Babu wani daga cikin waliyan Allah gaba ɗayansu da zai zaunar da sahabbansa a aljanna maɗaukakiya Ba tare da hisabi ba, ni malamanar annabi ce.
كلهم يسكن أعالي
Sahabbai na za su tabba tare da hisabi ba.
والعقاب.
Ba tare da kamun azaba ba.
سواء.
Wallahi sai ni. Annabi ne yaban wannan. Eh, annabi ne yaban wannan, kuma matsayin yana nan zama daram damdam. Eh.
ولو عملوا في الذنب.
Ko da sun aikata duk wani barna, kowane irin barna suka yi, sai sun shiga aljanna.
كل جريمة. فلا
To aka yi kuma baƙa'i kuma yanzu. To kai mai jin wannan ɗan ɗariƙa, kaka ce ka samu madogara, ka je ka san sunnar annabi, ya baka ta tukuici. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa gaskiya ne, amma sharaɗinsa sai ka bi sunnar annabi. Dole sai ka san shari'a, ka bi annabi, sannan za a cika sama wancan. Baka bi annabi ba ruwan Shehu Tijjani da kai. Shine baitin gaba, wala tattakil. Malam, kar ka dogara da wannan Shehu Tijjani ya ce ma kaza, kai dai ka yi aiki da shiriyar manzan Allah, da shiriyar manzan Allah. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Eh, yana cewa wa nahju sabili wadihun liman hitada wa qad khaba man yabghi ujaji wa yatlubu ala salaf al alami ridwanu rabbihim wa qad darasu nahj al amini. Shi Ibrahim ne yake faɗa wannan bai cika shi ma. Yake cewa wato wa nahju sabili, gwadaban hanya ta, wadihun a fili yake, limani ta daga wanda yake neman shiriya, wa kada khaba man yabghi ujaji wa yatlubu, wanda yake neman a ganna a karkace, ban bi Allah ban bai manzo Allah ba, ya tabe duk wanda yake nemowa, wanda yake bincike. Sai ce ala salafil alami ridwanu rabbi, yaddar Allah ta tabbata ga salaf, wato salaf as-salafus salih. Faqad darasu na hajjal amini, me suka zama salafus salih? Sun koyar da gwadaban manzan Allah. Faqad darasu na hajjal amini wa hazzabu, kuma sun zafurar da mutane, sun dora su akai. Saboda haka malam, ka dogara ka bi, kar ka dogara da wancan falala da aka gaya ma, akwai sharadi. Idza fuqida shardu fuqidal mashrudu. Idan an rasa sharadi, to abin da aka sharadanta ma ba za ka samu ba. Saboda haka wa amal bi hadi Muhammadin, ya aiki da shiryan manzan Allah.
وكل ميسر.
Duk wani abu a rubuce yake, abin sauwaƙewa ne ga abin da yake cikin takarda.
لما في
Wannan kuma hadisi ne da manzo Allah yake faɗa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan. A ƙarshen hadisi wani sahabi ke ce afala natakilu ala hadha, tunda tun azal an rubuta dan aljanna, dan aljanna, dan wuta, dan wuta. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi kitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa zira'un fa yasbiqu alayhi kitabu fa ya'malu bi amali ahli jannati fa yadkhulaha. Shine a ƙarshe dai sahabi ke cewa afala natakilu ala hadha. Don haka ne mu bar Allah yake zama kawai in aljanna aljanna, in an yi mu ɗan aljanna ɗan aljanna, in ɗan wuta ne ɗan wuta, duk ma abin da muka yi ba za ta canja ba. Sai ta a yi malufu kullum ya suru. Eh, ba amma man bakela wa sagana wa kaza, wa amma man bakela wa sagana wa kaza bi sa fa sane sirru lil usra. Eh, ɗaya ɗaya laftun kuma wa amma man a'ada wattaka wa saddaqa bil husna fa sane sirru lil yusra. In ka ga mutum ya shiga sharholiya da tabargaza da sunan ɗariƙa ko faila, to daman can wala Allah littafin ne ɗan wutan ne shi zai wasala ne zuwa sakara. Amma ya buke ta ɗariƙa ibada, shagaltuwa cikin ibada, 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 makarimul akhlaq. Waɗannan magabata namu haka muka bari, muka ji sun yi wasu, muka ga sun yi wasunsu, ko walaha ba ta wuce su. Wanda baya fashin walahaya ya azhar, wanda baya fashin walahaya ya asuba, azhar, al'asr, magariba, isha, wanda yake sadaka ta tadawu'i ya in ya samu damar zakka. Saboda haka aiki ake yi. Matashi kada ya zama ya ji irin wannan ya shantake ya ce Shehu Tijjani ya masa komai. Wallahi in baka bi sunnar annabi ba, Shehu Tijjani bai ma komai ba. Na'am.
وبشر محبنا.
Ka duk wani masoyin manji Shehu Tijjani ku bashi labari, jama'a albishirinku.
كل سعادة.
Duk arziki masoyin mu ya samu.
وخير ولاية.
Da fiyayyar wilaya.
قبيل
Tun kafin mutum ya mutu, san Shehu Tijjani kaɗai wuli ta kaci. In dai ka da Shehu Tijjani, wallahi sai ka zama wali ko saura minti ɗaya ka mutu.
Haka manzo Allah ya masa lamana.
ومن سبنا ولم
Wanda ya zage mu kuma ya ki tuba, ya ce ai karama ba za ta kama shi ba, sai ya mutu kafiri, ko ya kusan mutuwa sai ya mutu kafiri.
مات
Kuma nan ne gurin haɗari.
فويل لمن قد سب جنبي
Azaba da buno wahala da tabewa ta tabbata liman kada sabba jambi, ga wanda ya zagi ɓangare na, wa itirati, da dangi na, da almajirai na, da masoya na. Ba ka da wanda za ka yi wa adawa da kiyayya sai Tijanawa, to kai canka kashinka ya bushe.
وقد من النبي ذلك يقظة.
Wallahi annabi ne ya lamunce mun wannan abili, yana daga cikin abin da annabi ya lamunce mun wannan, in ji Shehu Tijani, ba bani ba. Duk ba ma ga masu zage-zage nan mai da suke karewa. Mutum a juya tunaninsa ya ga barna ita ce daidai, ya ga daidai ce barna, ya koyar da barna kuma barna ta zo ta hallaka shi. Nawa ne suka koyar da barna kuma barna ta hallaka su? Sun fi abin lissafi. Wani ya cika baki ya ce shi bai maka karama ba. To so nawa kuma an ce da kuturwa da tsine ma, ya ce to na nawa aya tsine nake, aya tsine kake. Kowa ya iya bakinsa. Kuma har mabiyan ga jagorori, kada ya zamana kullun zagin jagorori kake yi, kullum baka da aibatawa sai jagorori sun yi kaza, kai kuma ba abin da kai musu, ba kai musu komai na hidima na girmamawa ba, kawai sai zagi. Kayar ɗinka in ka zagi halifan na gaske ba za a gama lafiya ba. Na'am. Bi wa'adin, da alƙawari, saduƙin, na gaske, daman shi sadiqul masaduku ne.
صونا لحرمة.
Saboda ya kare alfarmata.
وكنت قسيم النار.
To nan za a tashi. Eh, inda ya ce manzo Allah ya ce da shi kai irin kwafin Sayyidina Ali ne. Irin kwafin Sayyidina Ali ne kai. Sayyidina Ali na ce wanda ya so shi da so na ya so shi. San Sayyidina Ali imani ne. Manzo Allah ya faɗi matsayi na Sayyidina Ali. Muminai ne suke son Sayyidina Ali, amma munafikai makiyan Sayyidina Ali ne. To kai ma za ka sami irin wannan wirasa. Kuma wanda duk ya ƙi Sayyidina Ali sai ya shiga wutan dai bai tubo ba. Ya annabi ya ce to kai ma duk wanda ya shiga cikin dagar kiyayyarka sai ya shiga wuta. Annabi ya masa lamana wannan. Allah ya ba mu soyayya.
Amin.
Dama tafiya ce ta soyayya, ta soyayya, hubbuhu sa'adun wa aka san shi kiyotin filin intiqami. Yanda shi ma ya nake ba a kin shi Ibrahim. Wala ka yan uwa za mu tsaya haka saboda yanayin lokaci a wannan zama na maulidi, sai gobe za a dora idan Allah ya raya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure wajen jan baki ko wajen fassaras, ba wai wanda muka yi kuskure cikin abin da ya faɗa hakan yake ba. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa haka yake dam zama daram dam dam. Babu ba ma shakka ba na shake ba ma kokonto ba ma girgiza. Kuma akan wannan harka nan gani nan bari. Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya kashe mu akai. Rahman sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.